Alhamdulillah, Allah ya saka Farfesa da alkhairi, ya ƙara albarka a cikin rayuwa gaba ɗaya. Yan uwa, waɗannan su ne magabatanmu, kuma kaɗan kenan daga cikin tarihinsu da gudunmawarsu da ƙoƙarinsu wajen ganin wannan addini ya yaɗu. Babu abin da yake kanmu illa ci gaba da yi musu addu'a ta alkhairi da kuma ƙoƙarin kwaikwayon abin da suka aikata. Wannan majalisi a cike yake da manya-manyan malamai wanda lokaci ba zai ba mu mu ambace su duka ba, sai dai zan faɗi waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mana idona ya kai gare su, wanda bai ji na ambace shi bai mun afuwa. A wannan zama muna tare da Dr. Bashir Aliyu Umar. Dakta sananne ne, ba buƙatar wani dogon bayani. Muna tare da Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Akwai Dr. Magaji Fadlu Zarewa. Akwai Dr. Ali Yunus Muhammad, Imam Usman bin Affan. Akwai Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Akwai Dr. Abdallah Yankaba. Akwai Sheikh Alhafiz Nasir Yahya. Akwai Sheikh Mansur Shehu Dala. Akwai limamin wannan masallaci mai girma, Malam Lawan a Goron Maje. Akwai Profesa Abdallah Sale Pakistan, shugaban Izala ta Kano. Akwai Sheikh Ali Aliyu. Akwai Malam Rabi Abdulhamid. Akwai Sheikh Sani Alhamidi. Akwai Sheikh Abubakar Tari daga Maiduguri. Akwai Malam Sani daga ƙasar Ghana. Akwai Dr. Tijani Tanko da sauran manya-manyan malamai da suka halatto. Akwai kuma mahalarta waɗanda na ga wasu daga ciki. Akwai wanda suka zo daga Sokoto, kamar shi malam da ya gabatar mana da muhadara. Akwai wanda suka zo daga Abuja, ko wanda suka zo daga Lagos, akwai daga Maiduguri, akwai daga Jigawa, akwai daga Kaduna, akwai daga Katsina, akwai daga Zamfara. Waɗannan waɗanda na iya hararowa, in nace Kaduna ai Zaria ta shiga ciki kuma me. Wannan zama muna yin shi a ƙarƙashin jagorancin shugaban zama, a Sheikh Dr. Alhaji Bashir Yusuf Abdullahi Fantiya, wanda zai mana jawabi nan gaba bayan mai taliki ya yi taliki. A yanzu a gurguje za mu je zuwa ga taliki akan wannan lacca da dakta ya gabatar da profesa ya gabatar. Za mu kira wani profesa ɗin, Profesa Umar Muhammad Labdo, wanda aka haifa a shekara ta 190 da ta 1960 a Kano. Ya yi firamare da sakandare a Kano, ya yi digiri na farko a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke Sokoto, Birnin Shehu, a 1987. Ya yi digiri na biyu a biyu kenan Kano a 1993. Ya yi digiri na uku a Sokoto a 1997. Farfesa Umar Labdo ya yi aiki a wurare da dama a jami'o'i, ya yi aiki a Jami'ar Ɗan Fodiyo da ke Sokoto, ya yi a Islamic University Uganda, ya yi aiki a Jami'ar Musulunci da ke Katsina Alkalam, ya yi aiki a Jami'ar Kaduna da take ta Jami'ar Jihar Kaduna, Kaduna State University. Sannan yanzu yana Yusuf Maitama Sule. Da haka dakta ƙwararren malamin jami'a ne, Allah ya ƙara masa lafiya. Ya rubuta littattafai da yawa, aƙalla ya rubuta littafi sama da guda 25. Wani abu da wannan lacca ta samu ta goma shi da shi shine duka da mai gabatar da fefa da mai taliki fitattu ne wajen yaƙar miyagun aƙidu, musamman aƙidar Shi'a. A waɗannan farfesoshi guda biyu kowa gwani ne a wannan ɓangare. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu lafiya. Profesa, kana da minti 15. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Kule tafaddali mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. Ina roƙonsa subhanahu wa ta'ala da ya amfane mu da abin da muka ji, ya sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. To, na ga yadda al'umma suka caju. Malam Mansur, Allah ya saka masa da alkhairi, ya gabatar da maƙala kuma ya ƙwalƙwale. Ko da yaushe idan Malam Mansur ya shigo Kano, nakan ba shi kalmar Hausa ɗaya ya koma da ita gida a matsayin tsaraba. Malam, ka ƙwalƙwale. To, da ya ƙwalƙwale, sai ya zama na ni ba abin da ya bar mu. Daga ƙwalƙwala sai me? Ai sai dai a jefar da ƙwallo kuma. To, shi taliki ana yin su da ɗayan abubuwa uku. Imma dai a yi gabatarwa ga maudu'in domin a matso da shi kusa da masu sauraro su fahimce shi da kyau. Wa imma a faɗaɗa idan ya zamana mai magana ya ƙuntata. Wa imma a yi naƙadi idan shi mai taliki ya hangi wasu abubuwa wanda yake ganin suna buƙatar naƙadi. To, wannan maudu'i da Malam Mansur ya yi magana a kai baya buƙatar gabatarwa, domin maudu'i ne wanda kowa ya san shi, ko maudu'i ne wanda muka yi shekara aƙalla 25 muna magana a kansa. Saboda haka baya buƙata a gabatar da shi. Abu na biyu, wannan maudu'i, wato Malam Mansur ya ba da shi a matsayin kogi, saboda haka zancen a faɗaɗa ma bai taso ba. Daga nan ne magana ya ƙwalƙwale, wato ya cinye duka. Ya ƙwalƙwale, ya gaigaye, ba abin da ya rage sai ƙwallo. To sa'an nan zancen ai naƙadi, wannan bai ko taso ba, domin mai abin ne da abinsa. Saboda haka nan ma babu shi. Bugu da ƙari za ka ce daga Sokoto yake, daga gidan Shehu, mu ma a can muka ɗarso. To don haka na samu kaina cikin ɗimuwa. Me zan gaya wa mutane ya zama na ƙara wani abu akan wannan muhadara? Alhalin gani ni an ɗora mun kaya. Ni ba abin zuƙe ba, tunda malamai na ne suka ɗora mun. Ni ba abin fita a guje ba, ba hanya. To saboda haka bari in nemi taimako da Allah subhanahu wa ta'ala, in ƙari kaina ta hanyar jefa kalmomi nan da can a wasu gaɓoɓi da Malam Mansur ya magana a cikin wannan maudu'i mai albarka, wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci a ilimin addinin Musulunci. Shine maudu'i na magana akan gudunmawar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu yarda. Malam Mansur ya taɓo dukkan gaɓoɓin da ake buƙata a taɓo a cikin irin wannan maudu'i. Sa'an nan kuma ya yi abin daidai wa daida, wanda yake buƙatar faɗaɗawa ya faɗaɗa, wanda yake buƙatar a kawo shi a wuce ya kawo ya wuce. In kuka kula, ya kai ya komo a maudu'in jihadi, inda ya ɗauko magana tun daga kan jihadi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a rayuwarsa mai albarka, da rawar da sahabbai suka taka a cikin waɗannan gazawat da ya jero mana, da kuma jihadi wanda aka yi na ƙwatar musulunci a zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, wanda in ba dan shi ba da babu musulunci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ceci musulunci, ya ƙwaci musulunci da Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Don haka ya cancanta ya zama mutum na biyu a cikin wannan addini bayan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sa'an nan Malam Mansur ya koro tafiya, ya yi maganar jihadi a zamanin sauran khalifofi waɗanda suka biyo bayan Sayyidina Abubakar Siddiq, wato kamar Umar bin Al-Khattab, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Al-Hassan bin Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abi Sufyan, Allah ya ƙara musu yarda. Sannan kuma ya yi magana akan yankuna da ƙasashe da gundumomi waɗanda aka fafata wannan jihadi a kansu, da kuma al'ummai waɗanda aka shigar da su addinin Musulunci, da kuma dauloli na zalunci da jahilci da jahiliya waɗanda sahabban manzon Allah suka sa ƙafa suka yi kutubal da su. Ban sani ba, wannan ma Malam Mansur zai ƙara ta. Kutubal. Suka yi kutubal da su. Malam, wataƙila za ka ƙara wannan ma. Kun ji inda ya zagayo. Wai Turanci ne. To ai ko a Larabci ai akwai mu'arrab. Saboda haka a Hausa ma akwai Turancin da aka hausance ko? Kanawa, shin ina ɗaukar muku fansa ko ba na ɗauka? Yawwa, to ku ce, ku yi min kabbara. Malam Mansur ya ba wannan gaba haƙƙinta, a magana ta gaskiya, ya ba ta haƙƙinta. Ya taɓo jarumta ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓo biyayya da son juna na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taɓo ciyarwa, ya taɓo ainihin wato fifita juna akan kai, da dai sauran sifofi na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka fito a cikin jihadin sahabbai a lokuta daban-daban a ƙasashe daban-daban. Malam Mansur ya ba wannan gaba haƙƙinta yadda ya kamata. A fagen da'awa, Malam Mansur ya kai ya komo, ya nuna yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ɗauki nauyin isar da addinin Musulunci zuwa ga duniya gaba ɗaya, tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa sahabi na ƙarshe da ya koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Suka mai da wannan shine ashigulu shagil, aikinsu na ɗaya a rayuwa shine isar da saƙo zuwa ga mutane baki ɗaya. Wannan gaba ita ma ainihin wato Malam Mansur ya ba ta haƙƙinta inda ya kamata, a inda ya magana akan tafiyar sahabbai inda suka karaɗe duniya, suka hau ruwa, suka keta sahara, suka shiga dazu, suka yi kumurzu domin yaɗa addinin Allah. Suka kira talakawa, suka kira mawadata, suka kira sarakai, suka kira manya, suka kira ƙanana, suka kira maza, suka kira mata zuwa ga wannan addini. Suka kira baƙaƙe, suka kira farare, suka kira jajaye, suka kira rawaya zuwa ga wannan addini. Suka tafi sai da suka dangana da katangar Sin da ake cewa The Great Wall of China, sai da suka kai addinin Musulunci nan. Sannan abu guda wanda na ji daɗi ƙwarai da gaske da Malam Mansur ya tsaya ya magana a kansa da kyau, shine batun cewa yaɗuwar Musulunci a wannan ƙasar aikin sahabbai ne. Masu karatu irin namu na ƙuzurtsoma a jami'a za su fi fahimta ta in na yi bayani. Ko da yaushe in an zo a yi maganar yaɗuwar Musulunci a ƙasar Hausa ko kuma a ƙasar Sudan gaba ɗaya, yawanci sai ake cewa wai sufaye suka yaɗa addini. To su sufaye waye ba su addinin har suka yaɗa? Yaushe ma suka samu addinin har suka yaɗa shi? Saboda haka akwai abin lura da kyau da Malam Mansur ya fito da wannan magana.